أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To kamar yadda muka faro tafsirin wannan sura, Suratu Takwir, kuma bisa la'akari da ayoyin da muka karanto a wancan zama, to yau ma insha Allahu za mu ɗora akan yadda muka tsaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ina neman tsari da Allah daga shaiɗan jefaffe abin kyama.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس.
Sannan ina rantsuwa da taurari masu komawa da baya, masu gudu zuwa masaukansu.
والليل إذا عسعس.
Da kuma dare idan ya yi duhu.
والصبح إذا تنفس.
Da kuma asuba idan ta keto.
إنه لقول رسول كريم.
Hakika shi Alƙur'ani bagana ce ta manzo mai girma.
ذي قوة عند ذي العرش مكين.
Ma'abucin ƙarfi a wurin mai al'arshi kuma mai babban matsayi.
مطاع ثم أمين.
Wanda ake yi wa biyayya ne a can sama, amintacce. To bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wannan bayani, ya nuna abubuwan da za su faru da suke tabbatar da alamomi na tashin kiyama, wanda kuma Allah ya ce wannan alamu ne na nuna cewa me in duk waɗannan abubuwa suka faru, to duk wani mai rai, duk wani ɗan adam ya tabbatar da abubuwan da ya gabatar, zai san abin da ya ƙaddamar daga ayyukansa na alheri da kuma ayyukansa wanda ba na alheri ba. To sai kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya shiga yin rantsuwa, rantsuwa ya shiga yi domin ya tabbatar mana da wani abu mai muhimmanci. A duk lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya shiga yin rantsuwa, to abin da zai biyo baya shine jawabi na wannan rantsuwa ɗin. To jawabin rantsuwar za mu ji wani abu ne domin Ubangiji ya shiga rantsuwa, yake cewa fala uqsimu, yana rantsuwa Ubangiji subhanahu wa ta'ala bil khunnas. Wannan al khunnas ɗin malamai suka ce ai wasu nau'o'i ne na ainihin taurari. Waɗannan taurarin taurari ne masu gudana, suna tafiya suna dawowa, su je su dawo. Wasu aflak ne, falakai ne waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce su. Wasu ma suka ce ai ma'adudai ne, wato kamar daga cikin taurarin da Allah ya halitta masu yawa, waɗannan alkhunnas ɗin taurari ne guda biyar. Waɗannan guda biyar ɗin su ne Allah subhanahu wa ta'ala yake rantsuwa da su. To wannan rantsuwa, kamar yadda muka taɓa yin ishara, Ubangiji da'iman shi rantsuwa yake da ababen halitta, abubuwan da ya halitta, Ubangiji da su yake rantsuwa. Saboda haka malamai suke cewa lallai wannan wani abu ne mai muhimmanci. Allah ya zaɓi taurari guda biyar daga cikin taurarin da ya halitta, su ne ake cewa da su alkhunnas ɗin nan, Taurari ne guda biyar Ubangiji ya zaɓe su ya rantsuwa da su. Waɗannan tafiya suke yi, in sun tafi suna dawowa su kewaya, wato ba a guri guda, wani lokacin su tsaya guri guda car, wani lokacin su dinga motsawa suna tafiya suna tafiya, wani lokacin kuma su sake dawowa. To malamai sun kawo sunayensu, daga ciki akwai almushtari, daga ciki akwai zuhal, daga ciki akwai almirrikh, daga ciki akwai zuhura, sannan daga ciki akwai atarud. Waɗannan taurari guda biyar malamai suka ce su ne Allah subhanahu wata'ala ya rantsuwa da su. Sannan Allah subhanahu wata'ala yake cewa su suna tafiya ne a cikin sararin samaniya, su waɗannan taurari ɗin. Sannan bayan wannan sai kuma su dawo zuwa ga gurin da suka fara tafiya ɗin, shine aljawaril kunnas, wato kenan masu tafiya ne a cikin sararin samaniya, sannan su kuma sake dawowa. Su Allah yake rantsuwa da su waɗannan taurari. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala sai kuma ya ci gaba da cewa yana rantsuwa da dare, idan azlama, dare a lokacin da ya yi duhu daɗin, to shi ma yana rantsuwa da shi Allah subhanahu wata'ala. Ubangiji shi ne ya san irin sirrin da ke tattare da dare a lokacin da ya yi duhu daɗin. To Ubangiji ba da kurin dare ya rantse, a'a, daren da ya yi duhu daɗin da shi Allah ya rantse subhanahu wa ta'ala. Sannan sai kuma Ubangiji yake cewa ina yin rantsuwa da kuma asubahi a lokacin da wannan asubahi ɗin ta keto, alfijir ya keto, asubahi ta zo, wato kenan ta yaye duhun dare. To wannan asubahi ɗin ita ma ina rantsuwa da wannan asubahi ɗin da ta fara kawo hasken wato kenan alfijir. Wannan farin, wannan hasken, wannan fitowar asubahi ɗin, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ina rantsuwa da wannan asubahi ɗin a lokacin da ta fara haskakawa. Ya Allah, to duk wannan rantsuwa da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi, menene jawabin rantsuwan ne ya Allahu ya Rahman? Sai Ubangiji yake cewa jawabin rantsuwar ba komai ba ne, yana so ne ya ce da mu lallai wannan littafin Alƙur'ani, lallai wannan littafi Alƙur'ani ne daga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Kuma Alƙur'anin nan Allah yake cewa laƙaulu rasulin karim. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wannan Alƙur'anin daga Ubangiji yake, daga gare shi yake. Sannan magana ce daga manzansa mai girma. Wannan manzo nasa mai girma, malaman tafsiri suka ce shine mala'ika Jibril alaihi salam. Mala'ika Jibrilu shine wanda Allah yake nufi laƙaulu rasulin karim, magana ce daga manzo mai girma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, domin daga gurin Allah ya karɓo wannan zance, daga gurin Allah ya karɓo wannan magana, ya zo ya jefa ta ga manzonmu Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shaida ce daga Ubangiji subhanahu wa ta'ala game da wannan Alƙur'ani. Ina masu cewa Alƙur'ani maganan annabi ce, ina masu almustashriqun ɗin nan waɗanda suke da wannan tunanin cewa wai manzon Allah ne yake faɗan al'amura, ya je ya zauna a wani guri ya rubuta Alƙur'ani. To ga Ubangiji ya yi rantsuwa akan cewa Alƙur'anin nan daga gare shi yake, shi ne ya aiko mala'ika Jibrilu da wannan ƙur'ani ya kawo manzonmu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan wannan manzo, shi wannan mala'ika Jibrilu, domin mu san wane ne shi, sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ma'abucin ƙarfi ne shi, wanda yake da wani guri, yake da wasu ainihin kusanci, babban kusanci, mafi ɗaukakan kusanci a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake shine malikul mulk, Ubangiji subhanahu wa ta'ala wanda ya mallaki dukkan komai da kowa. To mala'ika Jibrilu yana da ƙarfi sosai. Allah ya masa shaida da cewa zu quwwatin, yana da ƙarfi mala'ika Jibrilu.
Sannan inda dhil arshi makin, a wajen ma'abocin al'arshi, wato Allah subhanahu wa ta'ala mamallakin komai da kowa, shi mala'ika Jibrilu yana da wani wato kusanci na musamman a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da mana bayani akan wannan mala'ika, mala'ika Jibrilu, yake cewa muta'in, wato shi wani mala'ika ne wanda maganarsa in ya faɗe ta a wajen mala'iku a guji suke zuwa su aikata duk abin da ya faɗa. Suna yi masa biyayya. Duk wani mala'ika da Allah ya halitta, idan mala'ika Jibrilu ya ce kaza, to a guji zai je ya aiwatar da maganar mala'ika Jibril. Allah ta'ala yake cewa muta'in ne shi mala'ika Jibril, wani ne wanda ake bin maganganunsa, ana yi masa biyayya, mala'iku na yi masa biyayya baki ɗayansu. Sannan Allah subhanahu ta'ala yake cewa dangane da isar da wahayi, dangane da isar da saƙon da ya tura shi, aminun ne, wato yana da aminci, shi amintaccen Allah ne. Mala'ika Jibrilu Allah ya amince masa wajen isar da saƙo, abinda duk Allah ya bashi na saƙo ya je ya isar, baya ƙarawa baya ragewa, haka yake zuwa ya isar da wannan saƙo. Tun ma kafin manzon mu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya yi wa mala'ika Jibrilu shaida na cewa shi amintacce ne wajen Ubangiji, sannan amintacce ne wajen ainihin isar da saƙon Allah zuwa duk inda aka aike shi. Wannan shaida ce dangane da mala'ika Jibril daga Allah subhanahu wa ta'ala.